Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kullalliya kashi na 15. Ina jin ka, Dr. Joseph, ya kuka yi? Gyara zamansa Dr. Joseph ya yi tare da cewa, eh, mun yi waya da Dr. Shankar, ya sanar da ni cewa ana samun wannan matsalar, sannan idan har dafin ƙayar kifin bai jima sosai a harshenta ba, za a iya samun nasarar samun maganarta. To sai dai mu ba mu san yaushe abin ya faru da ita ba. Ka ji ka tambaye ta, idan dai bai haura shekara ba, za a iya samun nasara, idan kuma ya haura shekara, ko da da sati ɗaya ne, gaskiya a yi haƙuri, ba za a dace ba. Shiru Haris ya yi tare da rintsa idanunsa kafin ya buɗe, ya ce wa Dr. Joseph, "To Allah ya sa mu dace. Har zuciyata tana tsinkewa saboda ban san yanayin jimawar rashin maganar tata ba. Bari na koma sai na tambaye ta na ji." Ok, komai yake ciki sai ka sanar da ni domin mu fara shirye-shiryen tafiyar da wuri, mu kuma yi tanadin layin aikin. Ok, na gode, Doctor. Haris sai maganar yana miƙa masa hannu suka yi musabaha kafin ya kwashi wayoyinsa da key ɗin motarsa ya fita. Da ya fita ne sai ya tuno da alkawarin da ya yi wa Kamsul akan zai biyo su gaisa. Motarsa ya ja ya dumfari gidansu Kamsul ɗin. Ko da ya isa ƙofar gidan nasu, fakin ya yi tare da ɗauko wayar sai danna lambar Kamsul kira, switch off ya ji. Numfashi ya saki tare da furta, "Na ce mata zan zo kuma ta kashe wayarta. Ok, shikenan ai." Ya furta yana jan motarsa ya bar wajen, direct gida ya nufa. Ya yi fakin tare da shigewa cikin part ɗinsa, wanka ya shafa mai tare da feshe jikinsa da turare. Jallabiya ya zura a jikinsa kafin ya ɗauki wayarsa ya nufo part ɗin Ummi. Babu kowa a falon sai Kamila kaɗai. Zama yana kiran Ladiyo. Babu jimawa ta fito. Ce mata ya ta kawo masa kwai da Lipton kafin ya mayar da dubansa ga Kamila da ke zaune a takure ta yi shiru ya ce, "My dear, me ke faruwa na ganki so silent? Ko Amira ta kuma miki wani abu ne?" Kanta ta girgiza masa alamun ba komai. Numfashi ya saki daidai Ladiyo na kawo masa Lipton da kwai ɗin. Ita kuwa Kamila tun safe take jin zuciyarta na tsinkewa, tamkar mugun abu zai faru da ita. Duk da dai ta kasa sukuni na samun nutsuwar zuciyarta. Ganin dai kamar tana cikin damuwa ya sa Haris miƙewa, ya je ya ɗauko fefa da biro ya bata, tare da cewa, "Ki rubuta min me ke faruwa." Shiru ta ba tare da ta fara rubutu ba, can kuma dai sai ta ɗau biro ta fara rubutun. Ta rubuta, "Babu abin da yake damuna, kawai zuciyata ce na ji tana tsinkewa tun safe. Ji nake kamar akwai wani abin da zai faru da ni." Ta rubuta tare da miƙa masa, amsa ya karanta kafin ya dube ta ya ce, "Subhanallah, babu abin da zai faru da ke, my dear. Ki ta furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fil musibati wa akhlifni khairan minha. A cikin zuciyarki babu abin da zai faru da ke sai alkhairi." Kanta ta daga masa alamun to, ce mata yayi, "Yauwa, na ce wannan lalurar rashin maganar taki da yake fama da ita, ya yi shekara nawa da samun ki?" Fefa ɗin hannunsa ta amsa tare da rubuta masa, "Wata 6 ne kawai da suka wuce." Numfashi ya saki mai sauti tare da furta, "Alhamdulillah dear, za ki samu lafiya insha Allah. Daga gobe za mu fara shirye-shiryen fita da ke Indiya." Murmushi Kamila ta yi cikin farin ciki ta sujjada tana murmushi domin ta matsu ta ga ta samu lafiya duk da tsinkewar da zuciyarta take ji, hakan bai hana ta yin farin ciki ba. Dariya ya yi daidai kaka na fitowa daga bedroom ɗinta ta ce, "Ha, Harisu, yaushe ka dawo ban jiyo motsinka ba?" "Yanzu shigowa ta, kaka. Sweetheart da Farida kuma ba sa nan, na ji gidan shiru." "Suna nan, ita dai mahaifiyar taka ce ta fita, amma Amira da Farida suna can bedroom ɗinsu. Ka san su da waya, idan suka riƙe ta sai ka manta da shi, sai ka manta da su ma." Kaka, na yi magana fa da Dr. Joseph akan rashin maganar Kamila. To dai alhamdulillah. Ya kira mana likita a India sun tattauna akan matsalar. Ya kuma tabbatar mana da cewa za ta samu lafiya. To haka, to kaka, sweetheart kawai nake tsoro. Kar ta hana ni fitar da Kamila. Kin san halinta. Yanzu ya kike ganin za a yi?" Murmushi kaka ta tare da cewa, "Masha Allah, masha Allah, alhamdulillah. Wannan ya albishir ne mai daɗi kamar Harisu. Tunda har akwai halin fitar da ita ɗin, ai dole za a fitar da ita. Talatu ba ta isa ta hana ba.
Ka san abin da zai faru? Ni zan ce ni ne zan fitar da ita, da ni ma za a tafi na yi jinyarta. Ba zan bari ku fita ku biyo ba. Ku fita ku biyo ba, ka bar ni da Talatu, kai dai ka je ka ci gaba da shirye-shiryenka. Allah ya maka albarka, ya baka ladan wannan abin alkhairin da kai wa wannan baiwar Allah. Murmushi Haris ya ce, na ji daɗi sosai kaka. A kullum ina gode wa Allah da ya bar mana ke a raye, domin kuwa kina tare mana matsaloli da dama. Mai diya, ki yi wa kaka godiya, tana ƙaunar ki fiye da kowa a cikin gidan nan. Murmushi Kamila ta yi tare da kama hannun kaka tana mata alamun godiya. Murmushi kaka ta yi tare da jawo ta jikinta tana cewa, ba sai kin gode min ba Kamila, fatan mu ki samu lafiya cikin nasara. Muna kuma addu'a Allah ya bayyana mana da danginki, ke ma ki koma cikin ƴan uwanki ki yi walwala. Kanta ta ɗaga, idanunta ya ciko da hawaye, Kamsul ce ta faɗo mata a cikin ranta. Take ta ji tausayi da ƙaunar ‘'yar uwar tata. Ta san ba za ta taɓa samun kwanciyar hankali ba saboda tunani da zulumin halin da take ciki. Cikin zuciyarta ta furta, na san Kamsul da Daɗi ba za su taɓa zama lafiya ba, domin Kamsul tana da zuciya da saurin fushi, fahimtar kaɗan ne, ba ta da haƙuri. Kamsul, kukan me kike haka? Kukan me kike haka? Kamila ta ji muryar Haris. Numfashi ta saki tare da girgiza kanta, alamun babu komai. Miƙewa ta yi tare da zuba hannunsa aljihu ya ce, bacci nake ji kaka, bari na je na kwanta kafin a kira sallah. Da fito lafiya kaka ta masa, idanu ya kanne wa Kamila. Murmushi kawai ta masa ya juya ya bar falon. Amira ce suka fito tare da Farida, zama suka yi. Amira ta ɗauki remote ta sauya tasha. Wani mugun kallo ta watsa Kamila tana jan dogon tsaki. Kaka kanta kawai ta girgiza domin duk abin da Amira take tana kallonta. Farida ce ta ce wa Kamila, Sista Kamila, ya kamata ki je ki haɗa kayan wankinki. An jima Sa'ada za ta zo ta amsa. Kanta Kamila ta daga tare da tashi za ta haura, ta haɗa kayan daga, ta haɗa kayan. Da gangan Amira ta sanya mata kafa ji kake rigib, ta faɗi saman tiles da ƙarfi. Wani irin buguwa ta ji kunkuminta ya mata da ƙarfi, ta rintsa idanunta. Hawaye na biyu fuskarta, da sauri Farida ta tashi ta kanta tana cewa, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Kamila sannu, baki ji ciwo ba ko? Cikin dakiya da dauriya Kamila ta ɗaga mata kai, alamun bata ji ciwo ba. Numfashi Farida ta yi tare da cewa, sannu, ki tashi ki je bedroom ɗinki. Ki gasa jikinki, na san dai dole kunkuminki zai ji. Kanta ta ɗaga alamun to tare da tashi da ƙyar. Murmushin mugunta Amira ta yi tana kallon Kamila ta haura sama da ƙyar. Ko da ta shiga cikin bedroom ɗin, toilet ta nufa tare da sakarwa kanta ruwan zafi. Ta lumshe idanunta tana tunanin Kamsul. Zuciyarta kuma bai fasa tsinkewa a haka ba. A haka ta gasa jikinta ta fito. Man zafi ta gani Farida ta ɗauka ta shafa tare da ɗauko kayanta ta sauya. Tuno yaya Lamir da ta yi ya sa hawaye ya kuma biyo idanuwanta. Ta rasa dukkan gatanta, ta rasa Ammi da yaya Lamir. Gashi yanzu ita Kamsul da take gani ta ji daɗi ya raba su. Kwanciya ta sai ta saki kuka mai ciwo, ta kasa haɗa kayan ma gaba ɗaya. Da matuƙar sanyin jiki ya shigo cikin gidan nasu, falon Momi ya shiga, tana nan zaune ita da dadinsa suna hira. Ya sallama muryarsa a harɗe, dadinsa ne ya ɗago kai ya kalle shi tare da cewa, Nashuwan, lafiya ka shigo haka? Baka da lafiya ne? Shigo Nashuwan ya tare da neman waje, gefen dadinsa ya zauna, sai kuma hawaye ya biyo idonsa. Ya kasa jure wannan matsalar. Momi ce ta zaro idanunta tare da furta, na shiga uku, Nashuwan, waye ya mutu, ko dai Hajjana ne? Domin kuwa ban taɓa ganin hawaye a fuskar ka ba, ko da kuwa da ka girma. Hannu ya sa ya share hawayen nasa, cikin nauyin baki ya ce, Daɗin Lamir, Momi, ya kai Kamsul prison, hannayenta duka a daure da ankwa, tamkar wacce ta kisan kai. Idanunta Momi ta zaro ta furta, "What? Wannan wace irin maganar banza ce kake faɗa min? Wace hankali ba zai ɗauka ba? Ta yaya uba zai kai ‘yarsa ta cikinsa prison?" Da gaske nake. Wannan maganar daɗi na, tabbas Kamsul ta yi kuskure, amma wannan hukuncin da daɗi ya yanke ta yi tsauri da yawa, ya kamata ya sassauta. Momi cikin tsawa da ɓacin rai ta ce, idan kuma haka ne tabbas yaya.
Yaya ya haɗa hankalinsa da tuwo ya cinye, kuma shi duniya za ta zaga ta yi dur da shi, ba za ta ga laifin 'yar tasa ba ma. Wani wace irin rayuwa ce haka? Kai, na fara jin haushin yaya. Dadinsa ne ya nisa tare da cewa, "Nashwan, me ya faru? Sanar da ni." Rintsa idanunsa Nashwan ya tare da basu labarin abin da ya faru daga farko har zuwa yanzu. Numfashi Daddy ya saki tare da cewa, "Kin ji abin da yake faruwa?" Kafin Momi ta yi magana, Nashwan ya riga ta da cewa, "Momi, tabbas Kamsul tana da laifi. Komai Daddy ya mata bai kamata ta wulaƙanta shi haka ba. Tana neman ta jefa kanta a halaka saboda soyayyar Kamila. Soyayyar Kamila ta zama wa Kamsul masifa. Momi, a zatona, ko da da gaske Daddy ya aikata abin da ake zarginsa da shi, Kamsul bai kamata ta fasa masa biyayya ba. Da addu'ar Allah ya shirye shi, tunda komai tsiya ubanta ne. Ita kuma Kamila ta mata addu'a Allah ya bayyana ta. Shin idan mutuwa Kamila ta yi, Kamsul ba za ta yi haƙuri ba kenan? Sai ta ce za ta bi ta? Su mutu baki ɗaya kenan? Wannan soyayya da Kamsul take gwada Kamila, Allah wadaranta, domin kuwa soyayya ce da take sanya ta cikin halaka. Komai lalacewar Daddy, wallahi sai Allah ya jarabci Kamsul akan abin da take masa. Yanzu Momi, ne mafita?" Numfashi Momi ta saki tare da cewa, "Ka sanar da Hajja ne da kuma Hajja Mama?" "A'a, ban sanar da kowa ba, saboda ina gigice." Tashi ka je bedroom ɗina ka ɗauko min wayata. Na kira Hajja Mama. Hajja Mama kuma, Hajja kuma da kaina zan je na same ta. Kansa ya ɗaga tare da miƙewa ya je ɗauko mata wayar ya kawo mata. Amsa ta tare da dannawa Hajja Mama kira. Ringing ɗaya ta ɗauka. Sallama Momi ta yi, Hajja Mama ta amsa. Momi ce ta ce, "Hajja Mama, kin ji abin da yake faruwa kuwa?" Daga can Hajja Mama ta ce, "A'a, babu abin da na sani, me ke faruwa?" "To magana ce dai akan Kamsul da mahaifinta. Kin san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi." "Ikon Allah, to kuma me kuma ya faru?" "To sun samu matsala da mahaifinta, a yanzu haka maganar da nake miki ya sa an kai ta prison. Yanzu da Shuwan ya zo yake sanar da ni, hankalina duk ya tashi, shi ya sa na sanar da ke. Domin ki yi wa yayan magana, wataƙila ya saurare ki." Wani irin tsinkewa zuciyar Hajja Mame cikin razana ta ce, "Prison kuma? Amma me yasa Alhaji Bashir zai yi haka? Wannan ya kuskure ne babba." "Ba damuwa, komai na Allah ne, amma me ta masa haka?" Mami yadda Nashwan ya sanar da su abin da ya faru haka ta sanar da Hajja Mama. Numfashi Hajja Mama ta saki tare da cewa, "Zan yi magana da shi, Allah ya sa ya saurare ni." "Ya kamata ki yi magana da shi, ni ma zan je na yi magana da Hajja yanzu nan a san me za a yi." Ta yi magana ne cikin nuna tsantsar damuwa kafin suka yi sallama ta katse kiran. Kallon Nashwan ta yi tare da cewa, "Bari na saka direba ya kai ni gidan." Ta yi maganar tana tashi. Hajja Mama kan idan ranta ya dubu sai da ya ɓaci, har idanunta sai da suka sauya kala. Wani wace irin ƙazamar rayuwa Alhaji Bashir ya ɗaukar wa kansa shi da ‘yarsa? Ta yi maganar zuci ne tare da yin kwafa a fili ta furta, "Ba zan je gidansa ba saboda Aisa, gara dai na kira shi a waya." Ta yi maganar tana ɗaukar wayar ta kira Daddy. Sai da ta yi masa kusan kira uku kafin ya ɗauka, daga can ya ce, "Hajja Mama, dama na san dole zan ga kiranki." Numfashi Hajja Mama ta saki tare da cewa, "Saboda ka san abin da ka yi ba kyautatawa a cikinsa ba. Kamsul da ‘yarka ce, babu abin da zai sauya ta daga wannan matsayin." Hajja Mama kenan, tabbas ‘yata ce, amma kina ganin abin da wannan ‘yar take yi wa ubanta daidai ne? Ba daidai ba ne, Alhaji Bashir, tabbas Kamsul ba ta kyautawa kanta ba. Domin kuwa komai munin halinka dole ne a gare ta ta maka biyayya. Duk da ban san dalilin da ya sa ka ɗauki ‘yarka ta cikinka ka kai ta prison ba, amma sai nake ganin kamar hukuncin ya yi tsauri da yawa. Wannan hukuncin da na yanke shi ne daidai. Na sani a duniya za ta zage ni, amma ni hakan shi ne samun nutsuwata. Muddin ban ɗauki mataki a kan Kamsul ba, to tabbas za ta kashe ni wata rana. Na gwammaci ba na ganin ta, ta je ta yi rayuwar prison ɗin, ni ta bar na rayu. Akwai waɗanda suke buƙatar rayuwata da yawa. Alhaji Bashir, na ji dukkan abin da ya faru, ƙwarai Kamsul ta yi laifi. Dan Allah ina roƙo. Da sauri Daddy ya dakatar da Hajja Mama da cewa, "Kar ki haɗa ni da Allah ki cuce ni, domin kuwa na rantse da Allah ba zan fito da Kamsul nan kusa ba, dole sai ta gane kuskurenta." Numfashi Hajja Mama ta saki ba tare da ta kuma cewa komai ba. Ta katse kiran cike da ɓacin rai.
Idanunta ta rantse tana jin ƙirjinta na mata ƙuna. Ta yaya za ta iya ganin Kamsul cikin damuwa hankalinta ya kwanta? Lalle ya zama wajibi a gare ta ta san yadda za ta yi ta fito da Kamsul. Numfashi ta saki tare da furta, "Zan fara magana da mahaifiyarsa da dukkan makusantansa. Idan har ya ƙi fito da ita, to tabbas zan shiga kotu da Alhaji Bashir. Domin ba zan bar Kamsul cikin wahala ba, muddin ina numfashi." Ta yi magana ne cikin ɓacin rai tana ɗaukar mayafinta ta fito, direba ya ɗauke ta ya kai ta can wajen Hajja. Ko da ta isa gidan, direct part ɗin Hajja ta nufa, da sallama ta shiga, Hajja da Aisa Maida suna zaune. Hajja ce ta amsa mata sallama tana mata maraba. Aisa Maida kuwa ko inda Hajja Mama take bata kalla ba. Hajja Mama na zama, Momi tana shigowa. Ita da Nashwan. Zama Momin tai tana cewa, "Hajja Mama, har kin iso kenan?" Ta ce, "Ina iso yanzu. Hajja, barka." Murmushi Hajja ta saki tare da cewa, "Yauwa, barka Habiba. Yau sa'a ne na taka kenan a gidan nawa, yau na ganki." Numfashi Hajja Mama ta saki tare da cewa, "Hajja, matsala ce fa take tafe da ni babba." Dan tsinkewa zuciyar Hajja ta yi ta ce, "Matsala kuma Habiba, to me ya faru?" Hajja, matsala ce babba, domin kuwa Alhaji Bashir ya ɗauki Kamsul ya kai ta prison. Abin takaici da bakin cikin ma, wai har ankwa aka sanya wa hannayenta kamar wacce ta yi kisan kai. Na kira shi na ba shi haƙuri akan ya fito da ita, ya yi rantsuwa ya ce ba zai fito da ita ba. Ke uwa ce a gare shi Hajja, ki masa magana ya fito da ita, idan kuma har ya ƙi fa Hajja, ba zan yi shiru na ƙyale ba. Cike da mamaki Hajja ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi Bashir ɗin ne ya kai Kamsul prison? Wannan ai shashanci ne, ki haƙuri Habiba, dole ma zai fito da ita." Momi ce ta ce, "Ni kaina abin da ya kawo ni kenan Hajja. Hankali na ya tashi sanda Nashwan yake sanar da ni. Bai dace ya ɗauki wannan hukunci akan Kamsul ba, ya yi tsauri da yawa." "Ya yi tsauri da yawa Anty Hajara, haka zaki ce? Wani irin rashin adalci ne, yarinyar na wani irin cin mutunci da tozarci ne ba ta yi wa yaya. Tun da kika ga har ya ɗauki mataki a kanta, ai ta kai shi bango ne. Mutum bai ɗauki mataki a kanta ba, wayar gari za a yi, a samu ta kashe shi. Hakan dai da shi ne daidai." Aisa Maida ce ta yi maganar cikin nuna daɗi. Dadi daidai ya aikata. Momi ce cewa ta yi, "Mun sani Aisa, Kamsul ba ta kyauta wa mahaifinta, tabbas sai dai hukunci da ya ɗauka ya yi tsauri da yawa, kuma shi ma duniya za ta zage shi. Ki rabu da ita Hajara, dama ita ta saba da fitina, don haka babu amfanin ki tanka mata." Hajjiya Mama ce ta yi maganar cikin ɓacin rai, ai kuma ita ma Aisa Maida tanka ta ta yi. "Na tada fitinar Habiba, ki abin da zaki, kuma wallahi muddin ina numfashi ba zan bar yaya ya fito da wannan annobar yarinyar ba har sai ta nutsu ta yi hankali. Dama ai dole hankalin ki ya tashi Habiba, tunda dama ke ce ke sanya ta take yi wa ubanta ɗiba albarka. Ki rasa yar aiki, ai dole hankalin ki ya tashi. Ya ishe ki haka Aisa, ba zan ɗauki iskancin ki ba. Kada Allah ya sa ya fito da ita, wa zai kaskanta idan duniya? Idan duniya ta san abin da ke faruwa, ki sani dole ne wajibi akan Alhaji Bashir ya sako Kamsul ko ta tsiya ne." Ta yi maganar tana wuciya ce cikin tsawa ta ce, "Ya isa haka, haba, wace masifa za ku yi ne bayan wannan tashin hankalin da muke ciki? Ni wallahi hankali na ya tashi, Bashir yana son samun ciwo. Aisa, idan kika kuma magana a nan, ban yafe miki ba, ki tashi ki fita ki ba mu waje." Ta yi maganar ne cikin tsawa, Aisa cikin ɓacin rai ta fita ta bar falon. Ki yi haƙuri Habiba, ni kaina ban ji daɗin wannan abin da ya aikata ba. Zan yi magana da shi insha Allah, ki jira zuwa gobe. Kamsul za ta dawo gida. Shikenan Hajja, ba damuwa, Allah ya kai mu, zan saurare ki. Ni zan tafi, dama abin da ya kawo ni kenan. Mami ce ta ce, "To ki yi haƙuri, insha Allah Kamsul za ta fito. Ba komai Hajara, na gode sosai." Kanta Hajara ta daga, Hajja Mama ta fita. Numfashi Hajja ta saki tare da cewa, "Ki kira min Bashir ɗin, ki ce idan ya dawo da la'asar ɗin ne zo ya same ni." Ta ce, "Shi kenan Hajja, bar na kira shi." Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.